Illar Aminci, babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Raihana tuni ta fita daban a cikin gidansu, don tana samun abin duniya a gidan su Ummi. Don ba iya Alhaji Gali ke hidimta wa Raihana ba, har da yayyanta. Ɓangaren ƙawancensu kuwa, Ummi tana zaune ne da Raihana da zuciya ɗaya, don ta ɗauke ta tamkar 'yar uwarta. Ɓangaren Raihana kuwa ba haka ba ne, don tunda ta ga Ummi ke zuwa ta ɗaya a cikin ajinsu take baƙin ciki da ita. Ba ma iya na ɗaya take zuwa ba, har kyaututtuka da ake bayarwa haka ake ba wa Ummi na tsafta, ɗalibar da tafi kowacce bin dokar makaranta. Hakan na haddasa ƙyashi da hassada a zuciyar Raihana, amma bata nuna wa kowa ba. Tunda Ummi ta fara ƙawance da Raihana, ta rage kula Mafazza, alhalin Mafazza ita ce ƙawarta ta farko, kuma ƙawa ce mai amana. A haka suka kammala secondary school. Ummi ta hau jinyar rabuwa da Raihana, don ta yi bala'in shaƙuwa da ita. Alhaji Gali ganin halin da 'yar tilon 'yar tasa take ciki ne yasa ya je gidan su Raihana ya roƙi Malam Shehu da ya bar Raihana ta dawo gidansa da zama, sabida sun riga sun shaƙu da juna. Ya yi alƙawarin zai ɗauki nauyin karatunta na gaba da sakandare. Malam Shehu da farko cewa yayi bai yarda da komawarta gidan ba, don shi aure ma yake so ya mata, don ya lura kanta rawa yake yi. Da ƙyar Alhaji Gali ya shawo kansa ya amince. Raihana ta koma gidan Alhaji Gali. Faɗar farin cikin da mahaifiyar Raihana da Raihana suka tsinci kansu a ciki ba zai faɗu ba, don Raihana gani take yi ta samu opportunity da zata haɗu da manya-manyan mutane, tunda ta san da wuya talaka ya zo inda take, sabida ana ganin gidan da take kawai sai an san ita 'yar masu kuɗi ce. Mahaifiyarta kuwa ita farin ciki take, don tana kyautata zaton idan Raihana ta koma gidan Alhaji Gali, dole cikin 'ya'yan Alhaji Gali ɗaya ya so Raihana, ko Alhaji Gali shi kansa. Da haka Raihana ta koma gidan su Ummi da zama. Ummi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. A haka suka taso cikin so da ƙauna. Komai iri ɗaya ake musu, don iyayen Ummi ji suke kamar su suka haifi Raihana. 'Yan uwan Alhaji Gali da na Binta, lokacin da Raihana ta dawo gidan, da farko sun nuna wa Alhaji Gali da Hajiya Binta illar amincewa da wanda baka sani ba. Alhaji Gali da Hajiya Binta suka nuna masu su sun yarda da Raihana ba za ta taɓa cutar da su ba. Wannan damar da Raihana ta samu take abin da ranta ke so, don iya yi a gurinta ba a magana. In ka gansu sai ka ɗauka ita ce 'yar gidan. In dai Raihana za ta je gida, sai ta san dabarar da ta yi, ta yi 'yan sace-sace ta kai wa mahaifiyarta. Wannan kenan. Ummi fara ce, duk wani qualities na kyau Allah ya bata, don da mahaifiyarta take kama, kasancewarta 'yar Nijar. Abu ɗaya ne ya rage ta, guntuwa ce, bata da tsayi, amma kyau kam Allah ya bata. Raihana chocolate colour ce, tana da tsayi ba can ba, ita ma tana da nata kyan daidai misali, don ba za a sa ta a sahun munana ba. Ita ma abu ɗaya ne ya cuce ta, bata da shape, single take, ba gaba ba baya. Ummi tunda ta taso Allah ya mata farin jini, don tun kan ma ta zama budurwa samari ke son ta, suna kamun ƙafa da yayyenta har ta girma. Tun kan ta kammala secondary school manema suka mamaye ta, har ta kai ta kawo sai da Alhaji Gali ya rinƙa ba wa maneman nata haƙuri, yana ce masu ba yanzu zai aurar da ita ba. Raihana tunda ta ga irin farin jini da Ummi ke da shi, hankalinta ya fara tashi, don in za su fita sau dubu sai samari matasa masu kuɗi sun ce suna son Ummi. Ummi ko kallon inda suke bata yi. Kuma irin samarin da Raihana take mafarkin samu ke son Ummi. Abin da ya ɗaga hankalin Raihana kenan. Ta samu mahaifiyarta ta faɗa mata. Tunda mahaifiyar Raihana ta ji abin da Raihana ta ce Hankalinta ya tashi, ta fara tunanin abinda zata yi, don tana bala'in sa rai da Raihana akan mai kuɗi zata aura. Shawara ta yanke na zuwa wajen malami don ya bawa Raihana rubutun farin jini, don tana son ta ga Raihana ta samu mai kuɗin gaske ta aura. Gun wani matsabibin malami ta je, don wannan ma za mu iya ce mishi boka, kawai ya fake da malunta ne. Zayyane mishi abinda ya kawo ta tayi. Ya ɗauko wani kwali ya kwalli ya bata. Ya haɗa mata da wani turare, ya ce ta bawa Raihana ta rinƙa sa kwallin tana fesa turaren in zata fita. Haka kuwa aka yi, Raihana ta fara amfani da su, ta haɗa da shafa mai, don a ganinta don bata kai Ummi haske ba ne shi yasa maza basa rububinta. Man da take shafawan ba ƙaramin ansarta yayi ba, don sai da ta zo tafi Ummi haske. Wata ɗaya da fara amfani da kwallin da turaren, Raihana ita ma ta fara samarin, amma matsalar ba su kai na Ummi ba, don dukansu ba masu kuɗi na a zo a gani ba ne ba, sai dai rufin asiri. Raihana hakan ba ƙaramin baƙin ciki ya jefa ta ba, don so tayi ace tafi Ummi samari masu kuɗi. Abinda yake bata takaici bai wuce ganin yanda maneman Ummin suke kama ƙafa da ita ba, na ta shige musu gaba wajen shawo kan Ummi. Don har kyauta suke bata mai tsoka. Ita kuwa alƙawari take musu na zata shawo kan Ummi ta kula su. A ƙarshe sai ta ce musu ta ce an yi mata miji, su daina ɓata wa kansu lokaci. Da haka wasu ke haƙura, wasu kuma su ci gaba da nacin zuwa. Ummi kuwa ba komai ne yasa bata kula samari ba, sai dan ganin take ba yanzu zata yi aure ba. Kula saurayi a lokacin ba shi da amfani. A haka Alhaji Gali ya sama musu admission a BUK suka fara zuwa. Ummi tana karantar Political Science, Raihana kuma tana karantar Mass Communication. Tunda suka fara high institution, Raihana ta ƙara wayewa, tayi sababbin ƙawaye masu hali irin nata. Raihana ba ƙaramin wayo ne da ita ba, ga zurfin ciki, don baka isa kace ka san cikinta ba. A rayuwarta bata son cigaban Ummi kwata-kwata. Ba iya Ummi ba, har familin Ummi ma bata son cigaban su. Ummi kuwa baiwar Allah, da zuciya ɗaya take zaune da Raihana. Ba abinda take ɓoye wa Raihana. Kowanne irin sirrinta kwasa take tana faɗa wa Raihana. Fara makarantar su kuwa kamar an ƙara wa Ummi farin jini ne, don lakcarori nasu ma son Ummi suke yi, wanda a lecturers ɗin akwai wani matashin saurayi mai bala'in kuɗi da kyau, don ra'ayi kawai yayi na yayi koyarwar, ba wai don bashi da kuɗi yake koyarwa ba. Da yake son Ummi. Raihana kuwa tunda ta ƙwallara ido akan Fu'ad ta kamu da son sa, don Fu'ad irin saurayin da ta daɗe tana addu'ar samu ne. Fu'ad duk wata hanya da zai bi don ya ga Ummi ta saurare shi ya bi, amma Ummi bata saurare shi ba. Shawara ya yanke na samun Raihana, don ya san irin dangantakar da ke tsakaninsu, wataƙila in ya bi ta hannunta zata saurare shi. Ranar da Fu'ad ya samu Raihana da zancen Ummi, hankalin Raihana ba ƙaramin tashi yayi ba, don da ya aika a kira ta, tsalle ta rinƙa yi tana murna. Fu'ad ya zo. Ya zo ya ce yana son ta, sabida kwana biyun nan kwalliya take sosai tana zuwa ofis ɗinsa gaishe shi, don shi yake ɗaukar su English. Shiru tayi ta kasa magana da ta ji yana mata magiya da ta tsaya ya shawo kan Ummi. Shirun da tayi yayi yawa ne yasa ya ce mata, ko da matsala ne? Ta ɗago da sauri don dama tunanin abin da zata ce mishi take. Ce mishi tayi tana kunyar ta gaya mishi an yi wa Ummi miji, shi yasa bata kula mutane. Fu'ad hankalinsa yayi bala'in tashi da ya ji abin da Raihana ta ce, don Allah ne kaɗai ya san irin son da yake yi wa Ummi. Godiya ya yi mata, ya ja motarsa ya tafi.
Raihana ta koma cikin gida jiki a sanyaye, tana tunanin wannan wani irin abu ne. Duk wanda zata ji tana so ba zai ce yana son ta ba, sai dai ya ce yana son Ummi. A taƙaice Raihana tana ji tana gani Fu'ad ya mata nisa. A haka Ummi ta rinƙa samari masu kuɗi da aji. Raihana baƙin ciki kamar ya kashe ta. Ji take kamar ta haƙa rami ta binne Ummi da ranta, amma a fuska kam bata nunawa, don har faɗa take wa Ummi na rashin kula samarin da take yi. Ranar da Raihana ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Sun gama lecture sun fito, ita da Ummi don su tafi gida. Ummi ta ce mata ta jira ta minti ɗaya, ta yi mantuwa za ta je ta karɓi ID card ɗinta a ofis. Raihana kuma ta jingina a jikin wata mota da take fake. Hankalinta ne ya koma kan wata mota baƙa da ta shigo, sai ɗaukar ido take yi. Raihana fara raya abubuwa take a ranta har motar tayi fakin a gefen motar da take jingine. Saurin gyara tsayuwarta tayi, ta ƙara gyara mayafinta ta hanyar sauke mayafin daga kanta ta dawo da shi kafaɗarta. Ganin wanda ya fito daga motar ne yasa Raihana sakin baki, don wani tsalelen saurayi ne ya fito daga motar. Kana ganin sa zaka yi tunanin ya haɗe jinsi da Shuwa Arab, don ganin sa kansa a kwance yake, gashi fari dogo, sanye yake da wata baƙar riga mai dogon hannu da baƙin wando. Fuskar sa ɗauke da wani siririn farin gilashi. Raihana zuba mishi ido tayi har ya kulle ƙofar motar. Ya zo ya wuce ta gabanta, ta bi bayansa da kallo har sai da ta daina ganin sa. Raihana tunda take bata taɓa ganin wanda ya tafi da imaninta ba kamar Na'im. Ji tayi son shi ya kama ta lokaci guda. Ummi a haka ta zo ta same ta tana kallon wajen da Na'im ya bi. Ta taɓa ta. Tayi firgigit ta dawo hankalinta. Tace, "Me kike kallo haka?" Tace, "Ba komai." Tayi sauri ta ja hannun Ummi tace su tafi, don bata so Na'im ya fito ya ganta ya ce yana son ta. Hanyar waje suka yi, Raihana kuma tana tunanin zata dawo makarantar ta nemi Na'im. Tsayawa suka yi a bakin titi don su samu abin hawa. Raihana ta dafa Ummi tace tayi mantuwa, ta jira ta tana zuwa. Bata bari Ummi tayi magana ba, ta juya zata koma cikin makarantar. Ganin motar Na'im ya nufo inda suke ne yasa Raihana tsayawa turus. Addu'a ta fara yi a zuciyarta na Allah ya sa Na'im ba Ummi ya hango ba. Bata gama tunanin ba Na'im ya buɗe ƙofar motar ya nufi wajen Ummi, fuskarsa ɗauke da murmushi. Gaban Raihana faɗuwa yayi da ta ga ashe kallon tsoro tayi mai. Ba ƙaramin kyakkyawa ba ne Na'im. Ummi sallamar da Na'im ya mata kawai ta amsa. Ta juya ta kalli Raihana da ke tsaye ta zuba wa Na'im ido. Raihana saurin ɗauke kanta tayi daga kallon Na'im, tayi cikin makarantar don kar Ummi ta zargi wani abun. Baƙin ciki ne ya lulluɓe Raihana don ta san Na'im Ummi yake so. Alwashi ta rinƙa yi na in tana raye ba za ta taɓa haƙura da Na'im ba. Sai ta san hanyar da ta bi ta raba Ummi da Na'im. A haka ta shiga makaranta tayi shawaginta tana saƙe-saƙe har ta fito ta same su a tsaye. Na'im kuwa bayan Ummi ta amsa sallamarsa, gabatar da kansa yayi wajenta. Ya roƙe ta da ta bashi lambarta, don a ganinsa bai dace ya tare ta a bakin titi ba. Ummi haka kawai ta ji Na'im ya mata kwarjini, ya kuma kwanta mata a zuciya, don tun daga lokacin da ya mata sallama ta ji wani baƙon lamari ya ziyarce ta. Bashi lambar wayar ta yi, ya mata godiya. A ƙarshe ya nemi ya rage musu hanya, Ummi ta ƙi. Magiya ya rinƙa yi masu a haka har Raihana ta fito ta same su. Tun daga nesa Raihana da ta hango yanda Na'im da Ummi ke magana, ta ji a zuciyarta tana tafasa, ji ta yi uwa ta je ta shaƙe Ummi. A haka ta ƙarasa wajen su tana yaƙe. Gaishe da Na'im ta yi, ya amsa. Ummi ta riƙe hannunta ta ce su tafi, dama ita take jira. Na'im roƙon Raihana yayi da su hau motarsa ya kai su gida. Ummi ta ja hannunta suka yi gaba. A daidaita sahu Ummi ta tsayar musu suka hau. Na'im na tsaye yana kallon su har suka tafi.
Juyawa yayi shi ma ya hau motarsa ya rinƙa bin su a baya har sai da ya ga inda suka sauka ya ja motarsa ya tafi. A ranar bayan su Raihana sun kammala cin abinci, Raihana ta shingiɗa tana tunanin Na'im. Duk motsin da za ta yi ji take kamar ƙara mata son shi ake yi. A haka ta tafi duniyar tunanin Na'im. Ummi kuwa bayan sun ci abinci, assignment ɗin da aka ba su ta ɗauko ta fara yi. Ganin Ummi ta yi shiru kamar mai tunani ne yasa ta tambaye ta tunanin me take yi. Ƙarya Raihana ta yi mata da ba komai, kanta ne yake mata ciwo. Hankalin Ummi tashi yayi, ta miƙe da sauri ta ɗauko wa Raihana magani don ta sha. Ta rinƙa jera mata sannu. Wayarta da ke kan center table ne ya fara ringing. Ummi ta miƙe ta ɗauko, ganin baƙuwar namba ke kiranta yasa ta ijiye wayar don bata ɗaga baƙuwar namba da bata sani ba. Tana kuma tunanin masu damunta ne a waya. Ta koma ta zauna a gefen Raihana da ta lumshe ido. Kira ne ya ci gaba da shigowa wayar Raihana da ta buɗe idonta ta ce mata ba wayar take ringing ba, ta ɗaga mana ta ga wanda yake kiranta. Cewa ta yi ta share. Ta share kawai. Ta san masu damunta ne a waya. Raihana haka kawai jikinta ke bata Na'im ke kira. Miƙewa ta yi daga kwancen da take ta ɗauko wayar a daidai lokacin da kiran ya ƙara shigowa. Ɗagawa ta yi ta kara wayar a kunnen Ummi. Ganin ta riga da ta ɗaga ne yasa Ummi ta yi magana. Sallamar da Na'im ya mata ta amsa. Ya hau yi mata bayanin shine ya karɓi lambar ta ɗazu. Murmushi Ummi ta yi ta ce ta gane da ta ji muryarsa. Raihana tunda Ummi ta ɗaga wayar ta ƙura mata ido, ƙirjinta na bugawa don wani irin azababben kishi ne ya rufe ta. Don duk ta yi tunanin Ummi za ta ƙi sauraron sa ta kashe wayarta kamar yadda ta saba, amma sai ta ga saɓanin haka, don lura ma ta yi kamar Ummi jin daɗin wayar take yi. A haka ta baza kunnenta tana jin hirar da suke yi har suka gama wayar. Ummi ta ijiye wayar tana murmushi. Haɗa ido suka yi da Raihana da ta tsura mata ido. Raihana ta wayance ita ma tana sakin murmushi. Tambayar ta tayi ko dai tana son Na'im ne, don ta ga bata kashe wayarta kamar yadda ta saba yi wa sauran masu kiran nata a waya ba. Ummi wani murmushin ta ƙara saki har haƙoranta na fitowa. Ta ce mata gaskiya ba za ta ɓoye mata ba, tana son Na'im, don tunda take haɗuwa da samari bata taɓa ganin wanda ya kwanta mata a zuciya ba kamar Na'im. Tunda ta fara magana Raihana ta ji kamar ta je ta shaƙe ta a fili, kuma murmushi kawai take. Ta hau zolayar Ummi akan yau wace rana Allah ya nuna mata wanda Ummi ke so. Lallai Na'im ya ciri tuta. A haka soyayya mai zafi ya shiga tsakanin Na'im da Ummi. Raihana kuma kamar ta mutu don baƙin ciki, ga masifar so da take yi wa Na'im, don har satar lambar shi ta yi a wayar Ummi, ta samu wani sabon layin take kiran Na'im da shi. Kullum sai ta kira shi a waya, in ya ɗaga ta ji muryarsa daɗi ya bi ya ishe ta. Hanyar da za ta raba Ummi da Na'im take nema, amma duk hanyar da ta bi sai ta ga haƙarta bai cimma ruwa ba, don ba irin sharrin da tuggun da bata haɗa ba ta hanyar yi wa Na'im text a waya akan ya rabu da Ummi, 'yar iska ce, har ciki ta taɓa zubarwa, amma duk a banza. Hasali ma kamar ƙara zuga shi take akan ya so Ummi. Ganin in bata yi da gaske ba tana ji tana gani za ta rasa Na'im ne yasa ta samu mahaifiyarta ta zayyane mata irin son da take yi wa Na'im, kuma ɗan gidan Alhaji Sagir Ashana ne, don ba wanda bai san kuɗin da yake da shi ba. Aisha kuwa mahaifiyar Raihana, jin da ta yi an ce ɗan gidan Alhaji Sagiru Ashana ne yasa ta ce wa Raihana ta kwantar da hankalinta, za ta san duk abin da za ta yi don Na'im ya so ta. Da wannan maganar hankalin Raihana ya kwanta, don ta san mahaifiyarta za ta iya komai don ta mallaki Na'im, tunda ta ji waye mahaifin shi.
Gurin malaminta ta je ta faɗa mishi abinda ya kawo ta. Ya ce mata babu yanda za a yi a raba Na'im da Ummi, don akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu, kuma Na'im shine mijin Ummi. Raihana ta haƙura ta kawo wani ayi aiki a kansa.